Kafin mu je kai tsaye ga gabatar da tutorial ɗin, muna buƙatar da a taɓa alamar subscribe kamar yadda ya nuno a ƙasan nan, sannan a taɓa ƙararrawa domin samun dukkan tutorial ɗin mu a kowane lokaci.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Yau insha Allah za mu gabatar da tutorial kashi na uku kan yadda ake haɗa application da wayan Android tare da amfani da wayan Android ɗin. Da farko, ga wanda suka kasance tare da mu a tutorial na biyu sun ga yadda ake yin rijista da wannan application, wannan website na Andromo. Sannan har mun yi rijistan application guda ɗaya. Yanzu za mu je kai tsaye wajen gabatar da application ɗin. Da farko, idan ka shigo nan wajen, za ka ga abubuwa kamar haka. Daga nan gashi a rubuta "create new app", wanda shi za mu taɓa idan muna so mu ya haɗa application ɗin, sai mu taɓa shi kamar yadda na taɓa haka. Wanda mun taɓa zai nuno mana nan wajen. A nan shine zai ba mu damar da za mu sa sunan application ɗin da muke so mu haɗa. Misali, muna so mu haɗa application na Arewa Teach, bari mu rubuta, wanda mu rubuta shi kamar haka. To sai mu taɓa nan wajen da aka rubuta create nan kenan, sai mu taɓa shi domin mu samu damar da za mu haɗa package ɗin. To in mun rubuta suna, shine zai kawo mu nan wajen, wanda wannan abubuwa da muke gani ta su ne za ka haɗa application ɗinka. Daga nan akwai setting, nan akwai teams, nan akwai navigation, nan akwai dashboard, nan akwai activities, nan akwai monetization, nan akwai fuel. A setting shine wajen da za mu shigar da kaman bayani ko kuma description da kuma version na wannan application ɗin namu, sannan kuma da category ɗin da yake ciki, wato tsarukan da shi application ɗin ya ƙunsa. Application ne na nishaɗi ko application ne na koyarwa ko wani makamancin haka. Sai nan wajen wanda ake kiran shi da package name, wanda kowane application da ka gani yana da package name ɗinsa. Daga ƙasan nan kuma sai logo, wanda logon application kenan. Sai nan wajen inda mun taɓa shi za mu sa license. So sau tari dai ba a cika amfani da wannan abubuwan ba, kamar misali application license ba a cika sashi a application ba, don ni ban ma taɓa ganin wani application wanda aka ƙirƙira da Andromo wanda dai mutanen mu suke amfani da shi an sa mishi license ba. Saboda haka main abu dai shine za mu iya ƙara version ko kuma mu rage version. To yanzu za mu bar shi a version 1. Sai nan category za mu sa shi entertainment ko kuma mu sa art and, bari mu zaɓa, ko kuma mu sa education tunda ilmantarwa ne ake yi a channel ɗin. Bari mu zaɓi na education. Bari mu gani. To, ok, ga education nan, sai mu sa education. Daga nan sai mu rubuta abin da application ɗin ya ƙunsa. Misali, kamar ka ɗan yi takaitaccen bayani akan cewa ga inda application ɗin ka ya dosa. Misali, bari mu rubuta cewa Arewa Teach application ne da zai baka damar gani da kuma samun labarai da suka shafi wayar Android. To a taƙaice za mu bar shi haka. A yanzu a nan abin da muka yi shine mun yi gabatarwa ko kuma mun sa introducing. Don haka yanzu sai mu zo nan wajen sai mu selecting na logo. To yanzu tunda akwai logo na wannan Arewa Teach, bari in ɗauke shi sai in sa shi. Mu je mu ɗauko shi. Mu sa wannan, sai mu iyo ƙasa, mu iyo ƙasa. Daga nan akwai save change, sai mu taɓa save change domin ya bamu damar da za mu yi saving. Mu taɓa shi. Bai taɓu ba, bari mu taɓa shi. To Kamar baya nuna alamar taɓuwa. Bari mu maida browsing ɗin namu ya koma view desktop domin mu samu sauƙin gabatar da abubuwan. Tunda na ga a view mobile ɗin yana ɗan bamu problem. Saboda haka yanzu a nan mun shigar, ga description ma mun shigar, mun sa logo. Yanzu sai mu taɓa save change. Mu taɓa save change. To idan mun taɓa save change, in yayi saving, sai mu zo daga nan sai mu zaɓi themes da muke so mu sa a kai, wanda themes ɗin ya danganta ga irin wanda muke so mu sa. Za mu iya sa background, ai mu sa hoto a background, sannan za mu iya sa misali kala. To tunda dai so wannan farko ne, bari mu bar shi a haka, ko kuma bari mu sa image ɗin kawai a mazannin background ɗin. Bari mu selecting nan, sai mu selecting na background image, sai mu taɓa wannan custom ɗin, zai nuna wannan nan wajen, sai mu selecting na background ɗin da muke so mu sa. Bari mu zaɓi background mai ɗan kyau kyau haka. Bari mu sa wannan mai akwalkwalar, sai mu taɓa nan wajen nan background image, nan background image effect, sai mu sa shi lighting domin ya zama cewa mai haske ne yadda ba zai yi affecting na rubutun da za mu sa ba. Bayan mun gama sa background, sai mu taɓa saving kamar yadda na taɓa hakan nan, sai mu taɓa saving. To yanzu background ya hau, gashi nan. Sai mu dawo daga nan, sai mu taɓa navigation kamar haka. Wato shi navigation kamar misali, bari in nuna muku kamar sa, kamar misali, wato ina wannan Hisnul Muslim. Navigation shine wato nan kenan hoto da kuma ɗan title na gashi ana a rubuta Hisnul Muslim da farin rubutu. Sannan a ƙasan Hisnul Muslim ɗin ma akan ba da dama a sa abu, to sai ka ga dama sai ka zaɓa. To yanzu a nan sai mu sa title na littafin, sai mu ai application ne mu ce Arewa Teach. In mun ga dama za mu iya cewa Arewa Teach Channel, wato sai mu bar shi haka. Daga nan shine kamar misali wannan hoton mai abun Kur'ani da carbin nan shine, to shi ma za mu sa hoton a nan wajen. Bari mu zaɓi hoton da muke so mu sa. Selecting, sai mu ɗauko hoton. Bari mu ga, bari mu sa wannan. Mun sa shi ma sai mu taɓa save, sai mu jira shi. Wato shi ma yayi saving. Daga nan sai mu zo dashboard. Sai mu zo dashboard kuma a nan shine zai nuna mana ya yanayin menu ɗin muke so ya kasance. Menu ne da zai zama kamar misali irin yadda wannan, kamar yadda dai suka ba da misalin sa ana. In mun bai mana ba, sai mu zo daga nan sai mu canja shi, sai mu zaɓi, bari mu ga wanne kala ya kamata mu zaɓa. Bari mu zaɓi mai wannan. Yau mun zaɓe shi, bari mu bar wannan. Sai mu zo da ƙasa, sai mu a nan wajen dashboard ɗin nan, wato kaman za mu iya sa kaman misali hoto a madadin mu sa icon na homepage, kamar misali wannan ɗan alaman gidan, a maimakon mu sa shi za mu iya canza, sai mu sa hoto ko mu sa tambari na Arewa Teach. To yanzu dai bari mu bar shi a mazannin gidan, tunda yanzu in so muke mu canza, nan za mu zo sai mu zaɓi hoton wanda zai zama kamar shi ne zai maye gurbin wannan ɗakin. So amma tunda dai ba canza shi za mu, bari mu bar shi haka, sai mu taɓa save change kamar yadda na taɓa ɗin nan. Inda mun taɓa save change, sai mu zo daga nan sai mu zo activities.
Ina ga ya kamata a ce mun saurara a nan. A tutorial ɗin da za mu yi na gaba sai mu yi bayani akan menene activities, saboda shi activities kamar shine jigo ko kuma rai wajen haɗa application, musamman a Andromo, saboda ta activities ne zaka samu damar da zaka yi abubuwa mabambanta. Kusan dai shine dai rabin ma application ɗin. Kuma saboda muhimmancinsa dama ya kamata a ce shi karan kansa mun samu dama mun yi tutorial guda a kansa, a maimakon a ce ana gutsura shi, saboda yin tutorial guda a kansa shine zai taimaka wajen fahimtar menene shi activities ɗin. Saboda haka ina ga a nan za mu dakata. A ci gaba da kasancewa da Arewa Teach. Kada a manta a taɓa alamar subscribe, sannan a taɓa alamar like. Idan akwai abin da ba fahimta ba, za a iya mana comment domin mu ƙarin bayani a kai. Sai mun haɗu a tutorial na gaba insha Allahu, wanda za mu yi bayani akan activities ɗin.